Bayan waɗannan sahabbai, Jabir kuma ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ahadin yad'u bi du'a'in, babu wani mutumin da zai kira Allah da wata addu'a illa atahu Allahu ma sa'ala, face Allah ya bashi duk abin da ya roƙa. Don haka ne hadisan suka zo da bayani kashi biyu. Kashi guda an ce babu wani musulmi wanda zai addu'a face Allah ya amsa mishi. Kashi guda kuma ma min rajulin, kowane mutum ya yi addu'a, wanda ya nuna cewa hatta kafiri in ya roƙi Allah, Allah yana bashi. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah yana bashi, wanda Allah ya faɗa mana suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuka roƙi Allah, Allah ya ba ku. Ya faɗa mana, kaga an samu ayar Alƙur'ani, an samu hadisin manzon Allah. To shi kafiri ni'imarsa duniya ce banda lahira, amma shi musulmi duniyar yana samunta, yana iya samunta a duniya, yana iya samunta a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana duk addu'ar da muke yi Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Amma me yasa ba ma ganin biyan buƙata? Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu amsa. Dalilai kamar guda biyar ne wanda mun yi magana a kansu a baya. Na farko, wato jinkirin ijaba min al-ibtila, shi ma jarabawa ce. A Qur'ani Allah ya ce ya baka duk abin da ka roƙa. A hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda musulmi yake ya roƙi Allah, Allah ya karɓa. Amma sai kaga babu. Yaya? Ce jarabawa ce. Za ka yarda ko a'a? Ka yarda da Alƙur'ani? Ka yarda da hadisin manzon Allah? Ce kai, ni dai ban gani, in gani a ƙasa. To mutum ya faɗi, bai ci jarabawa. Kar mu manta Allah ya faɗa mana a suratul Anbiya aya ta 35, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna jaraba ku da alkhairi, mu yi muku jarabawa da sharri. Saboda haka hatta addu'ar da kake Allah sai ya taɓa ka. Akwai wanda ke ce min shi fa ya lura lokacin ma da ya fara addu'a lokacin ne ma alheri yake gudunsa. In ya bar addu'a sai ya dinga samu, amma da zaran ya fara to shikenan kuma sai abin ya yanke. To kaga shedan ya kusa ya ci nasara kan shi. Gaba kuma sai ya hana shi sallah. Domin idan ka riƙe musulunci to za ka lalace. Ba mai moran rayuwa sai kafiri. Allah ka tsare mu. Don haka jarabawa ce Allah yake mana akan shin mun yarda da abin da ya faɗa shi da kansa a cikin Alƙur'ani? Duk abin da muka roƙa ya ba mu, kaga bai ce zai ba mu ba. Wa ataku min kulli ma sa'altum. Ya riga ya baku. Duk abin da ka roƙa Allah ya baka. Ka yarda? Ga kuma abin da manzon Allah ya faɗa. Ka yarda? Jarabawa ce. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ya tana yiwuwa an yakuna fi tahaqquqil matlub ziyadatu fi sharri. Tana yiwuwa abin da ka roƙa ɗin nan sharri ne, ko da dai alheri ne a zahiri, amma ƙarshensa zai zama sharri gare ka. Shi ko Allah ya san gaba, kai baka sani ba. To sai Allah ya hana ka ɗin don kada wancan sharri ya same ka. Shine abin da manzon Allah ya faɗa mana. Da yawa za ka ga mutane na son Allah ya ba su dukiya. Wani dukiyar dalilin ta ne zai halaka. Idan ba shi da dukiyar za a gan shi cikin harka ta addini, yana ƙoƙarin ibada, amma idan ya samu sai ya fanɗare. Sai Allah ya hana shi. Wannan hanawar da aka mar alkhairi ne gare shi, domin inda an ba shi halaka zai yi. Sannan na uku, ikhtiyarullahi lil abdi khairu min ikhtiyaril abdi li nafsihi. Allah ya zaba maka ya fi ka zaba ma kanka. Saboda haka Allah yana kishi, yana kishin mai imani. Allah yana kishi mai imani, saboda haka Allah yana maka zaɓi. Idan kana da imani, Allah sai ya zaɓa maka, baya jiran ka zaɓa. Shi yasa za ka ga matsafi da ya yi tsafi sai ya ga biyan buƙata, saboda Allah bai son shi, sai ya gaggauta bashi dan ya zamanto halaka gare shi. Amma kar ka manta da tsafin da addu'ar duka Allah ne ke bayarwa, dan babu mai ni'ima sai Allah. Saboda haka yasa matsafi kan yi sai Allah ya bashi tsafinsa, amma kuma halaka ce gare shi, ya tabbata.
Mai imani ya yi addu'a ko bai gani ba, saboda Allah ya zaɓa mishi, bai ƙyale shi ya zaɓa da kanshi ba. Na huɗu, sababun da tafaqqudil abdi li nafsihi. Malamai suka ce rashin amsa addu'ar wato wani darasi ne ga musulmi.
Na'am.
Idan ka yi addu'a baka ga ijabar ba take, sai ka dage. Idan ka dage, daɗa kusantar Allah kake saboda dagewa. Inda ka ga ijabar a ranar farko da baka dage ba. Dagewar da kake kana daɗa kusantar Allah, kana daɗa samun imani, sai zama jinkirin gare ka alheri. Sannan na ƙarshe, malamai suka ce yana zama dalilin da ya sa ka binciki kanka, yana sa ka gyara halinka. Domin ka yi addu'ar sai ka ga babu ijaba, sai ka ce to me yiwa ko wancan laifin ne, bari shi ma in bari. Kaga nan ma dai alheri ne gare ka. Saboda haka akwai hikima cikin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu imani da maganar ka da ta manzonka. Allahumma salli.